To yayin da shirye-shiryen zaɓen suka yi nisa, 'yan takara daban-daban da ke neman shugabancin Najeriya suka ci gaba da zagayawa lungu da saƙo domin tallata manufofinsu. Wasu daga cikin 'yan takarar har ƙasashen waje suka fito domin haɗuwa da 'yan Najeriya da ke zaune a ƙasashen waje. A makon da ya gabata ne Peter Obi, wanda ke takara a jam'iyyar Labour, ya zo nan Amurka inda ya haɗu da 'yan Najeriya a wasu birane, ciki har da Washington DC. Muryar Amurka ta tattauna da shi a lokacin ziyarar, inda ya yi mana ƙarin bayani a game dalilan da suka sa shi tsayawa takarar shugaban ƙasa.
We have moved from the once promising developing country.
Mun waye gari yau ƙasarmu ta tashi daga ƙasa mai ɗimbin arziki da albarka zuwa ƙasa mai cike da matsaloli. A yanzu mun fi kowace ƙasa yawan masu fama da talauci a duniya. Mun fi kowace ƙasa yaran da ba sa zuwa makaranta. Muna kuma da alƙaluma na mace-macen jarirai fiye da kowace ƙasa a duniya. Har mun fi India, wacce take da mutane biliyan 1 da miliyan 400. Muna cikin waɗanda suka fi yawan marasa aikin yi. Jam'iyyu biyu da kuka ambata ne suka sanya mu a cikin wannan hali. Don haka zaɓen 2023 ba zai zama zaɓe ne na ƙabilanci ba, ba za a yi maganar addini ba, ba zaɓe ne da wani zai ce lokacin shi ne ba. Zai kasance zaɓe ne game da halin da 'yan Najeriya za su iya amincewa da shi. Zai kasance game da iyawa don sauya halin da Najeriya ke ciki.
The Nigerian situation.